Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 14. Sufiyan ɗin ba zai je ba? Ya furta da kyar. Na sa bayan hannuna na share ƙwallata tare da kawar da kai gefe. Yana faɗin dama ai mu ne dolanta ba Sufiyan ba. Ni ma ai dolanta ne, sai in je. Na kalle shi na ‘yan mintuna tare da girgiza kai. Zan ba zan bari ya tafi a haka ba. Da ma a ce lafiyar shi lau, wannan sai ya je. Ko jiya an ce jinin shi ya hau sosai. A hankali na ce ai ni suka ce in kai da kaina dole. Ya hau girgiza kai yana ƙwalla. Ba zan bar ki ki je ba Zainaba. Ba zan bari ba. Ba za ku tafi ku bar ni ba. Ya fashe da kuka. Za mu dawo ya Abba. Babu abin da zai same mu insha Allah. Mu tafi tare. Ganin ya tayar da hankalin shi ya sa na ce mishi shikenan. Ni ma na fasa zuwa. Bari in kira ya mu'allim, na tabbatar zai je. Ki bar ni in tafi Zainaba. Mutane yanzu sun tsorata. Idan ka kai kuɗi kai ake riƙewa. Bai kuma kamata mu sa shi a cikin hatsari ba. Yaya Abba, da lafiyar ka kalau ba zan nemi kowa ba. Ka ce kan na je, to don Allah ka bari in tuntuɓi ya mu'allim. Da kyar yadda na ɗauki wayan na fita. Mintuna kaɗan na dane mishi ƙarya ya ce ya amince zai je ɗin. Duk da haka dai hankalin shi bai kwanta ba. Gani yake kamar ba mu mishi adalci ba. Haka na ƙare wunin ranar cike da takaici. Da magariba sai gashi sun kira ni da kansu. Suka buƙaci a tura musu namba wanda zai kai kuɗi. Na ce ai ni zan kawo ba mu da kowa. Sai suka ce min da an yi isha in fito, za su faɗa min inda zan zo. Na ce to. Sai da muka gama magana sannan na roƙe su don Allah ku bani ita mai magana. Bana kusa da ita. Cikin rawar murya na ce don Allah idan ka koma za ka bani? Eh, ya yanke wayar shi. Sai na ji hankali na bai kwanta ba, gabana na faɗuwa yayin da zufa ke keto min ta ko'ina. Ban sani ba ko dan zan tafi kai kuɗin ne ko ko wani abin ne daban. Haka na rafka uban tagumi ina jiran kiransu. Gab da isha na sake kiran shi, ina magiya ya haɗa ni da ita. Sai ce min yayi wai oga ya hana a bata wayar tunda yau za a sake ta. Ma fito yanzu in zo bakin junction. Na share ƙwallata, sannan na canza hijabi na kalle ya Abba da ke kwance, yana faɗin zan je in dawo. Gunsu? Ya zabura ya miƙe. Na girgiza kai da sauri. Zan je in amshi kuɗin in baya mu'allim ne. Ya ƙura min ido, yayin da na fice ina ƙoƙarin shanye ƙwallata da ke shirin ƙwace min. Yana fita na kira Abe na guwa, na tsaya aka kawo min kuɗin cikin baƙar leda. Ni ko duba ban yi ba, da yake a dole suke, ba su da wani yawan kirki. Sannan na kira su na ce musu gashi na fito. Su ne suka riƙa bani umarnin inda zan bi, ina faɗa mai mashin. Sai da muka yi tafiya mai nisa, sannan suka ce in sauka in sallame shi, in ci gaba da tafiya a ƙasa. Ban daɗe ina tafiya a ƙasan ba, wani bajaj ya tsaya a gefe na. A hankali ya ce da ni, Asma'u? Na kalle shi a firgice ina jijjiga kai. Ya ce in hau mashin. Har ga Allah babu wani tsoro a raina, saboda ni duniyar ma gaba ɗaya ta fice min a rai, bari in ji tsoron mutuwa. Ina ji ina gani aka riƙa kutsawa da ni daji. Na san dai mun bi ta gefen Batsari, saboda na taɓa zuwa gurin. Amma daga nan ban kuma sanin inda muka je ba. Domin tun ina ganin ƙauyuka har na koma ganin jefi-jefin gidajen Fulani. Ƙarshe ma na daina gani sai dai bukkoki. Jikina a cure da tarin addu'o'i a leɓena, yayin da ledar kuɗina ke matsa a hammatata. Sai nake jin nima ɗin kamar ba zan dawo ba. Ban san lokacin da wani marayan bacci ya kwashe ni ba, sai dai na ji ni ana umartata da in sauka. Na yi firgigit na watsake ina murje idona. Lokaci guda na somo waige-waige ina kallon ƙungurman dajin da muke. Ta cikin hasken ƙwayayen fitilun da suka wadata gurin, wanda da alama janareto suka tayar, yayin da hankali na ya ƙara masifar tashi, ganin irin mutanen da ke kewaye da inda muke. Wallahi duk wanda kai ma kallo ɗaya ba za ka sake marmarin ƙarawa ba, domin babu alamun imani ko tausayi a tattare da su. Ga manyan bindigun da ke hannayensu, sannan sai hada-hada suke yadda ka san ƙaramar kasuwar ƙauye. Ɓangare guda kuma mutanen da suka kama ne maza da mata, kuma yawancinsu manya ne, sai dai ƙananan yara da ke hannun iyayensu mata, irin waɗanda ba a cire daga nono ba. Kowanne ka gani an ɗaure mishi ƙafafu da hannaye, yayin da wasu ke sagale jikin itace abin tausayi. Wasu kuma an banƙare su, an ɗaure su, sai ka ce waɗanda za a gasa. Sharaf idanuwa na suka kai ga wani mutum da suka haƙa rami suka kunna wuta a ciki, sannan suka sa ƙafafun shi a ramin, wutan na dukan shi.
Ga kuma leda suna narka suna zuba mishi akan ƙafafun. Sai dariya suke. Ai da sauri na janye idona, jikina ya soma rawa. Ƙwalla ta soma yi min zarya kamar an buɗe famfo. Sai kuma na ji hankalina gaba ɗaya ya koma inda zan gama uta. Har ban san lokacin da ne cikin wasu mutane ina ƙwala mata kira ba. Sai da na ji an sa ƙafa an taɗiye ni da ƙarfi, na bugi ƙasa, sannan na tuna da halin da nake ciki. Idan kika sake wannan gigin sai dai uwarki ta haifi wata. Na ji gargaɗin da kakkausan murya. Na haɗiye yawu da kyar. Na kai hannuna na shafa hancina da na ji wani ruwa-ruwa na fitowa daga ciki. Ashe ma jini ne. Da haka na goge a hijabina, na yunƙura na miƙe ina kalle-kalle, sai ka ce mai taɓin hankali. Duk wannan bala'in bai sa na yadda kuɗaɗen da ke matsa a hammatata ba, sai ma ƙara riƙe su gam da nake, domin na tabbatar su ne tikitina na amsar Asma'u. Na yi gaba jikina na rawa har ina harɗewa. Daidai wata rijiya na ji uban wariya da ke hancina, har sai da na sa gefen hijabina na rufe hancin tare da janye numfashina na wasu 'yan mintuna. Kafin mu wuce gurin, na ga an kinkimo wani mutum an jefa shi a cikin rijiya. Na tsaya cak ina kallon gurin, sai na ji ma komai ya tsaya min, yayin da jikina ya masifar sanyi, har na kasa haƙuri na tambayi wanda ke bayana, me yasa aka jefa shi? Ya mutu, idan biki wasa ba ke ma a cikinta zaki ƙare rayuwarki. Ya maka min harara. Na zaro ido waje yayin da hawaye suka fara fita daga idanuna. Idan mutum ya mutu sai su jefar da shi kenan? Ba za su ba wa dangin shi su sallace shi ba? Wannan wani irin rashin imani ne? Na ɗauke ƙwallon da bayan hannuna ina tambayar ‘yar uwata na raye? Me yasa kika yi da kika zo nan? Kai tsaye na ce saboda ƙanwata, dan Allah ba ku yi mata komai ba. Ƙaramar yarinya ce. Sai ya yi watsi da ni, ya ta sake ta har cikin wata ‘yar ƙaramar bukka. Amma fa a wajena take ƙarama, ciki har da ɗan ƙaramin firij da plasma. Maka samu mutane biyu a ciki, ɗaya zaune akan kujerar roba yana shan yogurt na Rufaida da danƙwala danƙwalan gasassun kaji. Sai wani ɗan yamutsatsen bafulatani tsaye a gefen shi. A take na fahimci na zaunen shine oga. Aka durƙusa da ni tare da tambayar kuɗaɗen, na fiddo su na ba su. Suka ƙirga. Zainabu uwata, ki saki jikinki, babu abin da zai same ki. Ogan ya furta yana kallo na, fuskar shi ɗauke da fara'a kamar ba mugu ba. Bai yi mamakin jin sunana ba, domin wanda ya je gidanku, sunan kaɗan banza da zai gagare shi. Ni dai kaina a ƙasa. Ya kalli wanda ke tsaye yana faɗin, ka kula da ita, za mu je mu dawo. Ban kuma ce wani ya taɓa ta ba, na san ku akan mata. Ba a taɓa kama mace ku bar ta lafiya. Ita wannan ba kamar sauran ba ce, ka sani, ni ma na sani. Mamakin kalaman shi yasa na ɗago na kalle shi. Ban san yadda aka yi na zama ta daban ba a gurinsu, sai dai kuma ba ni da lokacin da zan tsaya wannan tunanin. Da haka na mai da kaina ƙasa, kamar mai ƙirga zaren tafkeken kafet ɗin da ke malala a bukkar, yayin da zuciyata take a zazzala son ganin Ma'u. Da ogan da wanda ya kawo ni suka fice tare. Bayan sun zuba kuɗin a cikin wata 'yar ƙaramar jaka da ke da tambarin da na tabbatar na taɓa ganin shi. Sai dai a ina? Shi ne ƙwaƙwalwata ta kasa tunawa. Saka bani da wani siririn bafulatani da tun da na shigo na lura da idon shi ke kaina. Sai na ji hankali na kasa kwanciya da shi. Da ɗan ja jikina na koma jikin bango na takure ina neman tsari daga gare su. Shegen mutumin nan ashe jira yake su fita, don har da leƙawa ya ta wata 'yar taga, sannan yayo kaina yana kartan majina a maƙoshin shi. Na kuwa miƙe a razana ina kallon shi. Ya yi saurin ɗora min bakin bindiga a kai yana faɗin idan kika kuskure kika yi ihu sai na fasa kanki. Ya so ma ƙoƙarin kwance zariyar wandon shi da hannu ɗaya. Duk da na san ko na ihun a banza ne, domin duka mutanen banza ne kewaye da gurin. Amma ba na jin zan iya yin shiru wannan ba gidajen kuma ba ƙauyen ya keta min mutunci na a banza. Wallahi har gwamma ya kashe ni. Muryata na rawa na ce don Allah kar ka taɓa ni, ka ƙyale ni, ku bani ƙanwata in tafi. Ban rufe baki ba ya kwaɗa min mari tare da sa ƙafa ya taɗe ni, na faɗi ƙasa da ƙarfi. Kamar dabba haka ya sa takalmin shi ya take wuyana yana aika min da mummunan kallo tare da aje bindigar tashi a gefe ɗaya. Babu kunya bare tsoron Allah ya zare wandon shi, ya zube akan gwiwoyin shi, yana ƙoƙarin ya sa min zazzarnar raɓaɓɓiyar al'aurar shi a baki. A yakan na sa hannuna na kawar da ita ta hanyar buge ta da ƙarfi. Ya ko zabura ya janye ta tare da kafa min wani irin azababban mari. Ya kama wuyan hijabina, ya yi sama da ni, ya haɗa ni da bango yana faɗin zan kashe ki in kashe banza. Ya bincike min hijabin da ƙarfin tsiya tare da matse min ƙirji cikin zalunci da mugunta. Ganin ba mafita ya sa na soma ihu, amma wallahi a banza. Sai ma ce min ya kirfa kanki asiri ki min shiru in yi ni ɗaya.
Idan kika kuskura suka jiyo, to kowa sai ya miki fyaɗe a nan gurin. Bar ganin an ce a rabu da ke, wanda ya faɗa baya kusa. Hankali na ya ƙara tashi, sai da na ji fitsari na bin ƙafafuna. Duk da haka ban yi laƙwas ba, na so maki ciniyar ƙwatar kaina, yayin da nake karɓan zafafan maruka daga gare shi. Yana kuma ƙoƙarin ya keta rigar jikina. Ya samu ya fyaɗa da ƙasa har sai da bayana ya amsa, sannan ya bi ni ya danne. Allah ne ya taimake ni bayan na sa pant, sai da na sako dogayen wanduna har biyu. To gurin ƙoƙarin ya cire ne, ogan ya dawo babu zato babu tsammani. Ya ɗaga ni da sauri yana zara ido. Kafin ya yunƙurin kare kanshi, sai dai jini na gani a jikina. Ya harbe shi da bindiga rai a ɓace, yana faɗin mutumin banza. Ni za ka jawo masifa? A ganin idona suka tattara gawace suka fita da ita waje, yayin da na cika da mamakin dalilin da yasa za su kashe ɗan uwansu don kawai ya yi ƙoƙarin yi min fyaɗe. Halalan gashi ya ce duk wacce ta shigo dabar sai sun mata fyaɗe. To ni akan me za su kashe nasu dan ni? Ya haƙuri uwata, ogan ya furta yana kallo na. Na rarumi hijabi na na mayar a ruɗe, ina tambayar ina Ma'u, don Allah ku cika alƙawarin ku in tafi. Sai cewa ya wai in tafi gida zan iske ta a can. Wai fitar da yayi, sawa ya aka ɗauke ta aka kai ta can har da tsaraba ta, saboda jarumtar da nai. Na zuba mishi ido a rikice ina faɗin dan Allah ni dai ku bani ita in tafi da ita, dan Allah ba dan ni ba. Jikina ya ci gaba da rawa, ga azabar raɗaɗin marukan da nake ji a fuskata. Ya saki murmushin mugunta, za ki iske ta a gida, ba ni na faɗa miki ba? Ka tabbata? Sai da ya tabbatar min tukunna na daina roƙon shi. Lokacin da zan tafi na ji yana faɗin ku kira shi, ku faɗa mishi ta zo. Na jiyo ina kallon su. Sai ya daka ma wanda aka ce tafi da ni ɗin tsawa, waye maza na bar wajen. A lokacin na ƙara tabbatar da akwai hannun wani a cikin ɗaukar Ma'u. Sai dai wane ne? Menene dalilin shi? Shi ne ban sani ba. Kuma na tabbatar Ma'un ba za ta faɗa min ba, tunda har ta yi rantsuwa da Allah. Kuma ni ma ɗin ba zan damu in sani ba, domin sanin ba zai amfani ni da komai ba, face tashin hankali da ɓacin rai. Domin ba mu da abin da za mu iya wanda ya turo a ɗauke ta. Haka suka fito da ni har cikin gari suka aje ni a bakin titi. Garin ya yi tsit babu kowa sai kukan karnuka. Sauƙinta ma kusa da gida ne. Suka juya bayan sun bani wayata da tunda aka ɗauke ni a nan aka kashe ta. Na kunna ina kallon lokaci. Ƙarfe 3:30 ne na dare. Ban damu ba, na ci gaba da jefa ƙafata da sauri-sauri, ina ƙoƙarin kiran lambar yaya Abba domin in tabbatar idan Ma'u ta je ko akasin haka, amma wayar ta ƙi fita. Sai daga baya na tuna ashe wayar ce a hannuna. Tashin hankali ya hana na gane hakan. A haka har na isa gida. Sai dai dandazon mutanen da na gani a ƙofar gida, duk da dare ne, shi ne ya tabbatar min da Ma'uta ta dawo. Sai na ji wani irin sanyi da ban taɓa jin irinsa ba, yana ratsa dukkanin jijiyoyin jikina. Wannan sanyin ne ya kashe min duk ilahirin jiki, har na ji ƙafafuwana na barazanar kayar da ni ƙasa. Na samu da kyar na riƙe bango ina kallon mutanen da ke magana ƙasa-ƙasa cike da alhini. Cikin rashin sa'a na ji murya Alhajin Sosuna yana faɗa wasu mutane, duk laifin yayarta ne. Sai da na kira wannan yarinyar na bata kuɗin na ce a kai tun wuri, amma da yake ba su gaji mutunci ba, sai ce min wai ba sa buƙatar taimako na, saboda lokacin da aka zo ɗaukar ƙanwatata, me ya hana na fito na hana a tafi da ita? Gashi yanzu an kashe ta a banza. Wanda suke tsaye tare ce yanzu dai ba lokacin waɗannan maganganun ba ne, saboda waɗannan mutanen ko da sun kai kuɗin akan kari, idan sun yi niyya sai sun kashe ta. Alhajin Sosuna ya juyo yana kallo na, sai na ga ya juya na faɗin kun ganta can ba? Sai yanzu ta dawo gidan daga yawon gantalinta. Da alama ma bata san an maido da gawar ‘yar uwar ba. To daga ina take? Wani ya tambaya a cikinsu. Yo wa ya sani? Dama sakarar uwa ta sake su, su su kaɗai a gida sai abin da Allah ya. Na ji wani da ban gane waye ba yana faɗi. Sai na ji bugun zuciyata na ƙara tsananta yayin da na fara ganin sararin samaniya tana juyawa. Na rantsa idona da ƙarfi tare da buɗe su lokaci guda, ina kallon su ɗaya bayan ɗaya. Maganganunsu nake ƙoƙarin juya a ƙwaƙwalwata, amma abin ya gagara. Yayin da nake jin kaina kamar wata 'yar shaye-shaye. Na ja ƙafa da niyyar shiga cikin gidan, abin ya gagara. Don haka na durƙushe a gurin na shiga jan ɗuwawu. A cikin gida ma akwai mata biyu a tsaitsaye, sai ya Abba da ya zama raƙumi ya zuba ma ido da kanta ke kwance akan cinye shi. Na ƙarasa kusa da shi da jan ɗuwawun ina faɗin bacci take? Dole ma ta yi bacci. Me yasa za a aje ta a nan sauro yana cizon ta? Bara an kai ta ɗaki. Wallahi sai nake jin kamar ana kaɗa ni. Wani ƙarfi ya zo min. Na miƙe na sunkuce ta zan yi ɗaki. Zanen da aka rufa mata daga cikinta zuwa ƙafafunta ya faɗi ƙasa. Na ja wani dogon numfashi tare da zubewa akan gwiwoyina.
ina kallon yadda cikinta yake a filin Allah. Yayin da hannun da na ɗauke ta ya fara rawa sai ka ce mai ciwon farfaɗiya. Hakan ya sa matan da ke gun suka amshe ta, aka sake shimfiɗe ta a ƙasa. Suka sa zanin suka rufe ta, wannan karan har da fuskarta. Na yi minti 10 jikina na rawa ina binta da kallo, kafin na yunƙuri na sake yunƙurin cicciɓarta. Sai dai hannayena sun kasa bani damar haka. Na dai taɓa ta, amma ban ɗauka ba. Suka ci gaba da rawa. Ina ta kallonta. Yaya Abba ya dakatar da ni a karan farko tun shigowata. Kar ki ɗauke ta, Zainaba. Na maka mishi harara kamar wata zarariya ina faɗin sai na ɗauka. Asibiti zan kai ta. Saboda rashin tausayi kuna ganin halin da take ciki, amma kuka zuba mata ido? Sai ya fashe da kuka. Ai sun kashe ta, Zainaba. Wani banzan kallo na watsa mishi. Allah ya kyauta. Sun min alƙawarin ba za su kashe ta ba. Sun ce zan dawo gida in same ta cikin aminci. Ƙarya suka miki, Zainaba, gawa Asma'u suka kawo. Matar da ke tsaye ta faɗi. Na kalle ta da sauri. Babu wasa a tsakaninmu, kuma bana jin za ta min ƙarya. Da haka na sake kallon Asma'u a karo na ba adadi, tare da shimfiɗar da ita akan tabarma, ina bin dukkanin jikinta da kallo. Sai a lokacin na lura da wani irin yanka suka mata a ciki, ga kuma wani uban rauni a tsakiyar kanta. Na zame a gun ne zaman dirshan ina jujjuya kai. Sai na saki wata irin ƙara da zumar hawaye su biyo baya. Amma ina, lokaci guda na nemi hawayen na rasa. Na kai kunne na saitin hancinta ina kiran sunanta a hankali. Asma'u, Asma'u. Sai na samu kaina da sakin murmushi kamar zautacciya. Na ja da baya na bugi ƙasa ina faɗin ba ta amsa ba. Sun kashe ta? Da gaske sun kashe mini ma'uta? Ta tafi kamar Abba? Ba kuma zan sake ganin ta ba? Ya Abba, ba zan sake ɗora kaina a kafaɗarta ba? Ita ma ta tafi? Saura mu biyu? Ban sani ba ko gobe zan bi ta, ko kuma kai zaka tafi ka banni cikin ƙazantar duniyar nan. Amma ita kam ta tafi. Sun kashe ta, bayan sun min alƙawarin za su maido ta lafiya. Ya Abba, sai da fa na kai musu kuɗin nan, da hannuna da nasu. Ne ta tafiya cikin daji ba tare da na san halin da zan faɗa ba. Na sadaukar da rayuwata saboda kawai su bata. Ashe ma sun kashe ta? Sun kashe ta? Allah ya gafarta miki, Asma'u. Baki ɗauki haƙƙin kowa ba, baki zalunci kowa ba, amma ke an miki duka. Matar ta dafa kafaɗa ta, ki nutsi Zainaba, ki yi shiru. Ai ba kuka nake ba, kukan ma ya ƙi fitowa. Na zame kusa da Asma'u na kwanta ina kallon sama, yayin da na ci gaba da karatun Ƙur'ani ba tare da na san wace sura nake karantawa ba. Ban san lokacin da aka ɗauke ta ba, aka maida ta ɗaki. Ban kuma dakata da wannan karatun ba, har sai da aka ce min in tashi in yi sallah asuba. Da safe aka yi ta jiran mama, amma shiru har ƙarfe 10 bata ƙaraso ba, kuma an sanar da ita tun tsakar dare. Sai daga baya Sufiyan ya zo yana faɗin wai a can za ta yi nata zaman makokin. Idan da dama kafin a rufe Ma'u, a kai mata ita can ta yi mata tata addu'a. Da yake Baba Sani ya zo, shi ma dai na san saboda surutun mutane ya zo, sai ya ce ba za a kai ta ba. Aka sallace ta aka kai ta makwancinta. Wallahi duk da tana yarinya, amma ta yi mutane sosai. Sai da aka damun da zannuwan da aka lulluɓe ta, sannan na ji hawaye sun taho min. Ina jin mutane na faɗin na yi juriya, sai dai zahiri na suka gani, ba su ga baɗini na ba. A cikin 'yan kwanakin nan, mun shiga tashin hankali daga ni har yaya Abba. Amma ban san mama ba, domin har aka yi addu'ar bakwai ban ganta ba. Tana can gidanta tana amsar gaisuwa kamar yadda ta ce. Dan ban yadda ba. A datsin ne na kira Mama Tima da namba da ya Mu'allim ya bani. Wallahi tana gani na ta fashe da kuka. San bata san halin da muke ciki ba. Ta jajanta mana, sannan ta ce insha Allahu za ta dawo wata mai zuwa, kuma tare za mu juya da izinin Allah. Ta ce min za ta tura ya Mu'allim kuɗi, ya siya mana babbar waya da za mu riƙa magana kafin ta zo. Ita ce da yaya Mu'allim suka yi ƙoƙarin ganin damuwar mu ba ta yi mana illa ba. Duk da ba bacci muke da daddare ba, sai dai mai jugum-jugum. Ne kamar wani sa'in ina jiwa Ma'u daɗin barin wannan duniya da ta yi mai cike da ƙalubale. Ta koma ga mahaliccinta tun tana ƙarama. Ba ta daɗe tana shaƙar takaicin mamanmu ba. Ranar da aka kwana 8 sai ga Abenago ya zo min gaisuwa. Sai ka shigo da Sufiyan har cikin gida. Dan da ya aiko cewa ne ba zan fita ba. Sai ka zauna akan tabarma. Bayan mun gaisa sama-sama, Sufiyan ke faɗa mana mamar ku fa bata da lafiya. Na yi kamar ban ji ba. Dama dai ya Abu baya nan, ni kaɗai ce a gidan. Ganin ban da niyyar cewa komai, ya sa ya ci gaba da faɗin rasuwar Ma'u ta taɓa ta sosai. Tunda abin ya faru bata rintsa ba. Cike da takaici na ce ita ta so. Saboda me zaki ce haka? Na kalle shi na 'yan sakanni na ɗauke kai. Saboda mu nan bacci muke har da munshari. Ko ya fahimci magana ce na yaɓa mishi?
Sai na ga ya miƙe yana faɗin, "Bari mu baku guri." Ya fice yana so saƙiya kamar wani sakare. Ko da yake idan lamarin Abenaguwa ne, sakaren yake komawa, kuma na tabbatar da abin da ke ran shi. Bayan ya fita, Abenaguwa ke tambayar ya ƙarin haƙuri. Na ce an gode Allah. Allah ya gafarta mata, ya sa ta huta. Na amsa da amin. Ya yi shiru na 'yan mintuna, sannan ya ci gaba da faɗin, "Na rasa me ke damun gwamnatinmu, da ba za ta iya tashi ta yaƙi waɗannan mutanen ba. Kullum wannan abin gaba yake yi, ba baya ba. Yanzu a ce su nemi kuɗi a kai musu, sannan kuma su aiko da gawa? Wannan wani irin rashin imani ne?" Kaina a ƙasa ban ce komai ba, domin ko batun sunan yaya da Ma'u ta ambata ban faɗa wa kowa ba bayan yaya Abba. Haka abin da ya faru da na je kai kuɗin. Abu ɗaya na sani, mun bar wa Allah. Amma mun sani wani na kusa da mu ne yasa aka ɗauki Ma'u, sannan aka kashe ta. Wane ne? Menene dalilin shi? Wannan sai ranar gobe kiyama. Don ko magana ma bana son ta fita. Ya shirye-shirye? Na tsinkaye shi yana tambaya, kamar irin magana ta sabuce mishi. Na yi kamar ban ji ba, sai na ga ya ɗan sake muskutowa kusa da ni yana maimaita tambayar, ya shirye-shiryen amarci. Na me? Na jefa mashi harara ƙasa-ƙasa. Ya shafi gajejin hancin shi yana murmushi, ya ce, "Na amarci mana Zi. Dan ma dai an ɓata mana plan, ai da yanzu komai ya kankama." Ban ce komai ba, na mai da kaina ƙasa. Zi, na ɗago na kalle shi. Nijar za ki je ko Maiduguri? Ya kan neman ido. Ni fa na kasa fahimta. Shin wannan tsohon gaisuwa ya zo min ko soyayya? Sai na gama babu magana gaisuwa, domin da ita ya zo, da tun ba yau ba ya kamata na gan shi. A dakushe na tambaye shi, me ake a can? Ya kwashe da dariya yana shafar haɓashi. Ya kalle ni sama da ƙasa, sannan ce, "Gyaran jiki mana. Ko da kike virgin, kina buƙatar 'yan gyararraki." Sai na ji raina ya ɓaci. Na miƙe tsaye ina aika mishi wani mummunan kallo tare da nuna mishi hanyar waje da yatsana, ina faɗin, "Tun da ba gaisuwar ka zo ba, don Allah tashi ka je. Ba ni da lokacin waɗannan maganganun." Cap ɗijan, abokan hira, ga fa inda rikicin yake. Zainabu ta yi alkawari da Abenaguwa, ta karɓi kuɗin shi don ta karɓo fansar Ma'u. Ƙarshe dai Ma'u an kashe ta, kenan kuɗaɗensa ba su biya buƙata ba. Amma fa alkawari yana nan wanda ta ɗauka. Ya za a ƙare ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.